وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 23 ga watan Jimadal Ukra, hijira 1442 a hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daidai da 5 yau ga watan 2, 2021 a shekarar Bature. Allah ya kama wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na shida a na anguwar Fantami Yamma a cikin garin Gombe, a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Allah ya ji kan mu'assisinta a Sheikh Ismail Idris. Allah ya taimaki shugabanta na ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ya taimaki sauran jagorori a dukkan matakai. Allah ka yi wa iyayenmu gafara, mata da maza da 'yan uwa. Allah ka zaunar da Najeriya zama lafiya, ka karanyo arziki da lumana. Duk munasaba akan yi wa mutane tambihi kafin imam ya zo ya yi kuɗuba, wanda munasabar yau an ce a yi wa mutane tambihi akan abin da ya shafi harkan auratayya. Saboda idan kowa ya duba ya san yadda harkan auratayya ya zama abin da ya zama yanzu. Abubuwan sun tarwatse, sun lalace, sun rikice, sai dai fatan kawai Allah ya gyara. Mun sani kuma aure shari'a ce. Kowa a duniyan nan yana farin cikin Allah ya kawo shi ta dalilin aure ne. Don haka aure shari'a ce tun daga babanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam da ita Nana Hawwa'u, ita ce matarsa, wanda Ubangiji Ta'ala ya faɗa wannan ƙarara a nassin Alƙur'ani. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Allah ya kira mutane gaba ɗaya ya ce ku ji tsoron Allah, Allah nan da ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shine ran Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Allah ya halicci Annabi Adam shi kaɗai daga dukkan nau'in ƙasa ta duniya, kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa inna Allaha khalaqa Adama min qabdatin qabadaha min jami'il ard wa jaa banuhu ala misli tilka al-qabda. Cewa Allah ya halicci Annabi Adam daga dukkan nau'in ƙasa na duniya. Duk wata irin kalar ƙasar da kake gani an halicci Annabi Adam da ita, sawa'an ƙasan nan jar ƙasa ce, farar ƙasa ce, mai gurzu-gurzu ne ƙasan, mai laushi ce, karali ce ita, bakar ƙasa ce, farar ƙasa ce, da su Allah ya ɗiba a nan, a nan, a nan aka dunkula aka halicci Annabi Adam, in ji waye? In ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ya sa mu ma muka zo mu a irin wannan, ya sa kake ganin daga cikin wasu farare ne, haka Allah ya yi su a layin farar ƙasa. Kake ganin wasu a cikinmu baƙaƙe ne, haka Allah ya yi su a layin baƙar ƙasa. Kakan ga wasu a cikinmu suna da zafin rai, a layin ƙasa mai duwatsu-duwatsu aka ɗebo su. Kana ga wasu daga cikinmu masu sanyin zuciya, a layin ƙasa mai laushi. Kana ganin wasu daga cikinmu fatar su ga yadda take, su kuma daga kalari suke. To kaga Allah ya halicci mutane daban-daban. To Allah ya ce ku tuna Allah ya halicce ku ne daga ran nan guda da ita ce Annabi Adam. Da Allah ya halicci Annabi Adam, wa khalaqa minha zawjaha, sai Allah ya halitta masa abokiyar zama, ita ce matarsa Hawwa'u. Allah ya halicci wannan matar Nana Hawwa'u, in ji malamai, hadisi ya tabbatar da cewa an halicci mata ne daga ƙashin haƙarƙari na hagu karkataccen nan. Yasa ba matar da take 100%, babu ita. Don Annabi ya ce lan tastaqima laka ala tariqatin. Ba matar da za ta miƙe hanya straight a wannan matar ba ita. Yawa, sai dai in dai aka samu dai ana tutturawa dai, to a tafiya haka. Ma duk wanda ya zo ya ce maka wai shi kan kiliya matarsa, to manzon Allah ne ya ce lan tastaqima laka ala tariqatin. Ya ce ba za ta miƙe hanya ba. Kuma ai kaga ko a gidansa an yi gumurzu, ko matansa duka yan aljanna ne. Dukka matansa yan aljanna ne. Allah ya ce duka matan manzon Allah iyaye ne ga muminai. Amma sai da aka yi gumurzu, sun taba sa shi sai da ya bar gida ya tafi masallaci wata guda baya gida, tsabar sun kunna shi. Yan aljanna fa kenan. To ya kake tunanin sauran matan da wata gille? Da haka ka sani dama in za ka zauna, ka zauna da shiri cewa dai ana zama yau fari gobe tsumma ne. Eh, wani fa kenan, wani kullum a cikin tsumma ake, barin gaya maka, farin ma baya samu. To wani yana dan samun fari biyu ya samu tsumma ɗaya, haka ne ake murza. Kaga ai ba laifi, sai a murza a haka. To an ce lokacin da aka halicci Annabi Adam, numfashi ya zo ƙananan yatsunsa, ya zo gwiwa, ya yi rarrafe, ya zo nan iya zama, ya zo hanci ya atishawa. Mala'iku suka ce masa yarhamukallah. Aka ce ya je ya gaida su. Ya je ya ce musu assalamu alaikum. Suka ce wa alaikum assalam. Aka ce hadhihi tahiyyatuka wa tahiyyatu dhurriyyatika ila yawmil qiyamah. Wannan shine gaisuwarka da na zuri'arka har ayi tashin alkiyama. To sai aka tambayi Nana Hawwa, aka ce kina son wannan? Sai ta ce ba ta son Annabi Adam. Wannan shi yasa kaga in mace in ba abu ya kure mata ba, ba mai jara'a sosai ba, da wuya mace ta iya tara namiji akan layi ta ce wani ina son ka. Da wuyan gaske. Duk da yadda yanzu zamanin ne ya murɗe, ba cika samu ba. Amma ana cewa Annabi Adam kana son wannan, ya ce ƙwarai. To mu kuma anan muka koyo jara'a. Haka kawai mutum zai ga mace tana zuwa sai ya ce bari ya je gwada sa'arsa. Yanzu ya fara ganin ta sai ya je ce na ga wake mumina ce. Makareci wa ya gaya ma? Daga wata tafiyan ki kawai amma mun ke mumina ne, siffan yan aljanna na gani. Kaji ba wai ya ga siffan yan aljanna, ya ta jawabe, ya ta jawabe, ko da barauni ya ce tun da yanzu so ya ja shi, wai ya ga siffan yan aljanna. To anan namiji kuma ya samo jara'a. Yasa kake ga namiji shi zai iya tinkara ko a ci zaɓe ko a faɗi, amma dai zai tinkara. To sai Annabi Adam ya ce yana son ta. To amma ita kuma saboda nauyi da kunya irin na mata ta ce ba ta son Annabi Adam, amma ko da tana son namijin ba ta cika faɗa ba. Isa a shari'ar musulunci idan budurwa, duk da cewa muna iya cewa budurwa irin ta da ba ta yanzu ba, za a iya ce mata kina son wane? To da ba za ta ce eh ba. To idan ta yi shiru a wajen malamai tana son sa ne. Idan ta yi dariya, to dariyan nan kashi biyu ne: akwai dariyan so, akwai dariyan fishi. Da haka masana ne ke iya bambance dariyan so da dariyar fishi. To idan an samu waɗanda sun iya gane wannan dariya ce ta fara'a, ta jin daɗi, to alama tana son sa kenan. Idan dariyar fishi ne, ba ta so. Amma idan aka ce kina son wane, sai ta fashe da kuka, to nan kuma sai a taɓa hawaye. Idan hawayen nan yana da sanyi, tana son shi ne. Idan hawaye yana da zafi, ba ta so ne, sai a haƙura. To amma yanzu duk ba za a kai ga wannan ba ma. Yawa, ita ne ma za ta zo ta ce a gaisa da safe, ta kawo baba abin karya, ta ce tana da magana. Yanzu an kai ga haka ai. Eh wallahi dan gidan wanan nan ne dama ya ce mu ya kamata zai turo shi ne, ce bari in gaya ma. Ba abin da ya dame su, tun yanzu su na su suke raba katin auren su da kansu. Kaga abubuwa ne ya canza, da haka baya yiwuwa. Eh, da in aka kai mace gidan miji sai an yi sati kullum tana da ba za ta yadda. Ita kam an rufe ana kuka ana menene. Amma yanzu ba da yamma yanzu ake zuwa ɗaukan aure ba. To kafin 5 warwaf ta kira shi a waya, ni fa in ba za a zo ba ka kira mu, ni har yanzu ban ji dirin motoci ba, ko har yanzu ba a zo ɗaukan ta ba. Eh, wani mai bada labari ma ya ce an ɗauki budurwa za a kai ta Sabbin anguwa aka tiyawa aka rasa ina gida, shine ta dago ta ce musu kwanan nan za a yi. Aka al'amari ya kai inda ya kai, al'amura sun yi nisa. To Allah ya halice mu, ya halicci Annabi Adam, ya halicci matarsa, su ne suka haifi duk duniyar nan gaba ɗaya. To yan uwa musulmai, ya nuna mana aure abu ne mai asalin gaske. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna duk annabawa sun yi aure. Walaqad arsalna min qablika rusulan waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Na aiko kafin kai duk manzanni, amma na sanya musu matan aure, na sanya musu zuri'a. Sai dai annabawa kaɗan irin Annabi Yahaya, irin Annabi Isa da wasunsu, waɗanda su ne kawai ba su yi aure ba, su ma kuma da wani dalili. Amma duk annabawa sun yi aure. Shi yasa a musulunci la ruhbaniyyata fil islam, babu mutum ya ce ba zan yi aure ba a musulunci. A musulunci babu wannan, sai dai a kiristanci. Amma a musulunci yin aure sunna ne. Sahabbai guda uku sun shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna tambayan ayyukan da yake na sirru. Aka ce ai manzon Allah yana azumin nafilfili, manzon Allah yana tashi da daddare yi sallah, manzon Allah yana kaza yana kaza. Suka ce to mun je, aina nahnu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya muke ga manzon Allah? Sahabi ɗaya ya ce shi ya haƙura da aure har abada. Sahabi ɗaya ya ce ya bar bacci har abada. Ɗaya ya ce ya daina cin abu mai daɗi har abada. Sun ƙi yin wannan abun don me? Don yin ibada. Ya ce kar nauyin mata da ‘ya'ya ya hana shi ibada, zai ci gaba da ibada. Wannan kuma ba bacci, zai ci gaba da ibada. Wannan kuma ba cin abu mai daɗi, don me? Man akala kasiran shariba kasira, wa man shariba kasira nama kasira. An ce duk wanda ya ci yayi ɗin to zai ɗebi ruwa da yawa. In ya sha ruwa ya masa yawa kuma ba abin da zai banda bacci. In mutum ya yi bacci da yawa kuma zai yi ƙiba. To amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo sai ya ce a kafa mambari, lakin nani akhshakum wa atqakum lillah. Ya ce na fi ku tsoron Allah, na fi ku kiyaye dokokin Allah. To ni ina da mata sama da 10, ni ina na filfili, ina kwanciya in yi bacci in more, ni ina azumi wata ran in sha ruwa. Famar ragiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya ki wannan abu na sunnata ba ni ba shi. Manzon Allah bai yabi wanda ya ce ba zai aure ba, bai yabi wanda ya ce zai kwana nafila ba, bai yabi wanda ya ce kullum azumi ba. Hasali ma an samu sahabi da ya kai wa abokinsa ziyara. A'a, kawai sun fara hira sai ya ce malam shiga ku kwanta, ni zan kama ibada. Da ya sunkuye ibada har asuba, washe gari da safe ya kawo masa abun karyawa, ya ce ci ni kan na azumi. Sai ya cakwame shi ya ce wallahi mun ci. Suka ce, ya ce to malam abin da nake so da kai ka bar gidan nan, ba za ka zo ka takura mu akan yin azumi ba. Wannan sahabin sai ya kai karansa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga aikin da abokina yake, ya kwana sallah ya ini azumi. Annabi ya ce a kira shi. Jama'a, azumi laifi ne? Sallah laifi ne? Annabi ya ce a kira shi. Kai ya kake yin azumi? Ya ce kullum. Sannu a zunzumawa. Ya kake yin nafilfili? Ya ce kwana. Ya kake sauke alkur'ani? Ya ce kullum dare. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa alayin azumi kana yin uku a wata. Sai ya ce inni utiku afdal min zalik. Ya rasulullah, ni zan iya sama da haka. Za ka iya sama da haka? To abin da nake so da kai, kana yin Alhamis da Litinin. Ya ce ya wuce nan ba. Ya ce to ka yi azumi ɗaya ka sha biyu. Ya ce na wuce nan. Sai ya ce to ka yi azumi yau gobe ka sha. Ya ce na wuce nan. Sai Annabi ya ce ba azumi sama da wannan, la sama man samal abada. Duk wanda kullum yana azumi bayi da ladan komai a wurin Allah. Aka ce masa Qur'ani kullum, manzo Allah ya ce ka sauke a wata, ya ce ya wuce wannan. Aka ce kwana 7, ce ka wuce wannan. Ya ce kwana 3, ya ce ya wuce wannan. Sai manzo Allah ya ce wanda ya sauke ƙasa da kwana 3 bai fahimci Qur'ani ba. Amma da ya girma sai ya ce ya laita ni a kastu rukusata rasulillah, ina ma da na karɓi sauƙin da manzon Allah ya man, na rungumo aikin da ya fi ƙarfi na.
Wani bawan Allah sun haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama suka gaisa, ba sake haɗuwa ba sai da shekara ta cika. Da suka haɗu, ce ya manzo Allah, baka gane ni bai? Ce ban gane ka ba. Ce ai ni ne wanda baran nan muka haɗu muka bai. Ce oh, na tuna ka. Yace ya na ga ka koma wani shamulaki haka? Yace ai tun baran nan da muka rabu ba rana ɗaya da ban yi azumi ba. Sai ya ce kai sum shahar sabri, wa ya saka wannan aikin? Ka azumci watan haƙuri na Ramadan, daga nan in ya so ka yi Arfa, ka yi sittu Shawwal, ka yi tasu'a, ka yi Ashura, kana yin uku a in kai uku a wata Allah zai baka ladan ka yi wata kana azumi. Ce wa ya saka wannan aiki? Shekara guda kana azumi, wa ya saka? To kaga waɗannan sahabba abin da suka runguma ba su fita ba. To ƴan uwa musulmai, abubuwan da aka shigar a cikin aure yayi yawa. E yanzu an fito da abubuwa, an ta yin wa'azi kwanaki akan matsalan sadaki, an zo ana ta ba da sadaki 15,000, 20,000, kuma ba katifar da za ta sayu a haka. Da ba haka ne ko ba haka ba ne? Amma yanzu an kawo wasu akwatuttuka da masu fiffike da marasa fiffike da 12 da kaza, turamen zani 60, takalma dozin, waye dozin, waye dozin, waye dozin. Jama'a, baba wani ya sai da motarsa ta haya ya aurar da ya, wani ya sai da gidansa ya kama haya ya aurar da yaya biyu, wani ya raba kai, wani tumban kasuwa ya sayar ya aurar da ya. Jama'a, bai riba a wannan? Me ya fita? Kai an tattara an kai ma ɗaki, kai kuma ka kawo 20,000. Wannan abin dole a gyara. Yanzu in ka tafi Jos da wasu wurare akwai sauƙi irin wa'annan abubuwa. Wa'annan akwatutukan da ake na 12 sha kaza ɗin nan, jama'a takaita mana, wani ya kashe ya fi 500,000 a akwati. To da Allah ya kashe 200,000, da Allah yanzu aka kashe akwati 200,000 ba za a ga abin ciki ba ne? 300,000 sadaki. Allah wani baban sai ya ce to shikenan, tsaya sa rana auren da kanka. Dan dama wata kila abin da ya tsaye da shi kenan. Amma yaushe ne yanzu ana ta ba da 50,000, sai mutum yana bankarewa yana ga ya ba da 50,000 sadaki. To da ba 50,000 din katiba ɗaya ce yanzu. Eh, a wai ma a kaddara za ta iya saya ɗaya. To wannan al'amari wajibi ne kaga kenan a yi gyara sosai a kansa. Yaya za a yi a ce yau sadaki an ba da 20,000, 30,000, 40,000, dubu waye, 50,000, duk waɗannan? To idan aka ba baba me zai masa? Ba abin da zai masa. To da haka yana da kyau mutane su kula su dawo su gyara wannan. Da yawa za ka ga an ce an sa ranar aure, baba ya ɗaga, ya sake ɗagawa, ya sake ɗagawa, ya sake ɗagawa. Saboda mai kai ka gama shirya ka haɗa yan akwatuttukanka, amma shi ba bai da abin da zai yi. To da haka a girmama sadaki yana da matuƙar muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aurar da yarsa Fatima wa waye? Wa Sayyidina Ali radiyallahu anhu, wanda ɗa ne a gare shi. Amma ya ce Aliyu kawo sadaki. Da ya kawo sadaki, wallahi sadakin da Sayyidina Ali ya kawo shi sayyidina, wato manzon Allah ya kira Sayyidina Abubakar ya ce an kawo sadakin yarka, ya ce ka je kasuwa ka saya mata duk abin da ake siya wa kayan ɗaki wa mace, duk abin da ya maka ni ya mun, na baka wane da wane sadaka ka kasuwa. Da wannan sadakin da Aliyu ya bayar da shi aka sai kayan ɗakin Fatima gaba ɗaya, ba naira manzon Allah a ciki sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya kayan sadakin ya sai kayan ɗaki. Amma jama'a, mutum ya ba da 50,000 ɗinsa yana ta abun nan. To gaskiya wajibi ne a gyara wannan. Na biyu, na sha faɗa, an taɓa sani na yi wani bincike a nan garin cewa me iyaye suke gani dangane da karanta sadaki ko kuma a rage waɗannan akwatuttuka da ake na shiririta. Allah, tun mutanen da na tattauna da su, kowa sai da ya ce yana goyon bayan ya kamata malamai su yi wa'azi, akwatuttukan ne zama an rage su, an fi girmama layin sadaki. Na tattauna da wasu 'yan mata, ba wanda ta goyi baya. Dama na san ba za su goyi baya ba wa'annan. To hatta iyayensu mata da muka tattauna da su, da yawa sun goyi baya, amma mata ɗaya ne ta ce mun ita bata yadda ba. Na ce amma me yasa? Ta ce ita abu ne ta gani, to ban sani ba ko a kanta ne ko a makwabtansu. Ta ce akwai ya budurwa da za a aurar da ita, sai da mijin ya kawo sadaki 200,000.
Sai baban yarinya ya ɗauki 200,000 ne ya je ya haɗa kayan aure ba wa bazawara ya auro. Da haka ta ce don haka kawai a ci gaba da zubo akwatutuka, ya ɗauki akwatin mu gani. To kaga shi ma baban ya yi mishkili ne wannan. Yaya za a yi baka ture ta gaban ka ba, kana ne ka sake kawo wata kuma? Ai wannan ta fi tsaya ma a kayi. To kaga maza mu ma wajibi na yi ƙoƙari a gyara wannan layi. Don haka jama'a, idan aure ya lalace wa al'umma, to al'umma ta lalace. Idan al'umma auren rikinsu ya gyaru, wallahi tallahi al'umma ta gyaru. Da haka wajibi ne dukkan mu yi tsayuwan mai daka mu gyara wannan. Wanda za su fara gyarawa su ne iyaye. Iyaye maza su ne haƙƙi yake hannunsu na farko. Su yi ƙoƙari duk abin da za su yi su taka fawansu na su maza ne. Domin da uwar da 'yar da 'ya'yan duka wajibi ne su yi wa baban biyayya, duk suna ƙarƙashinsa ne. To idan shi ya nuna za a bi dokar Allah, to insha Allah ta'ala abubuwa za su gyaru. Amma matuƙar ba mu yi wannan ba, wani daga cikin magabata ya ce, watan inna awwala kubsil qaumi, wata inna awwala kubsil ma'i min kubsi turabihi. Idan aka kawo maka ruwa a kofi, kaga ruwan a lalace, ba ruwan ne a lalace ba, ƙasar wajen ne ta bata shi. Domin asalin ruwa shi tacecce ne. Amma in kaga ruwa ja, to ƙasar wajen ne fa ja. In ka gan shi baki, ƙasar wajen ne baka. In ka ga ruwa ya koma zobo, wani abu aka sa masa. In ya koma kunun zaki, wani abu aka sa masa. Amma shi ruwa asalinsa tacecce ne. Sai ya ce wa awwalu kubsil qaumi min kubsil manakihi. To in kaga mutane abubuwansu ya lalace, ya damalmale, an rasa inda za a yi, to gaskiya auren riki suka fara batawa. Amma iyayenmu suna gaya mana da wallahi wani haka kawai bai taba ganin mata ba ma, babansa zai ce zaka ka je yar gidan wani zaka aura. Ko yana so ko baya so zai je, ko tana so ko ba ta so. Wallahi mu mun tashi mun ɗauka uwarmu da ubanmu cewa ƴan uwa ne kawai.
Kuma ko gyaran malam ce.
Mu mun ɗauka kawai ƴan uwa ne. Amma yanzu ba jama'a, yanzu kuma wani irin soyayya ne ba a yi. To amma ka je kotuna, ka je area court, sai ka gaji da ganin rigimar aure. A iyaye sun gaji da shari'ar aure, malamai sun gaji da shari'ar aure. Me yasa? Albarkokin cikin auren ne yake nema ya fita gaba ɗaya. Za a zo masallaci a ɗaura aure. Lokacin da aka je neman aure, mutum sai ya dubi mutane masu muhimmanci, wanda duk ƙofar gidan da ya je za a ce wannan mutum ne mai muhimmanci. A yi aure, a yi soyayya, a yi komi, la'allatin daga auren a saba ma Allah. A zo a yi bukukunan da suka saba ma ka'ida, wanda Allah kuma yana fishi da wannan. Allah yana fishi da ya ma ni'ima, kai kuma ka zo ka yi sabo a lokacin ni'ima. To idan aka zo aka yi wannan, ya zo ya wuce, to a mishkila kaɗan ya koro ta gida, mishkila kaɗan ya sake ta. Kai wala yanzu ya kai ga akwai iyayen da suke cewa su in mutum auren fari zai, ba za su ba shi yarsa ba, ‘ya'yansu ba, sai dai in ta matsa shi take so. Saboda su hanan suna da doubting akan wanda yanzu zai fara, wata zai riƙe ko ba zai riƙe ba. Domin wani duk abin da yake gani a wajen mace kawai kwana nawa ne, wata nawa ne, shekara nawa ne. To wataƙila in ya wuce magana ya kare. Me yasa ba za a hau a sauko ta yadda aka hau ba? Jama'a, idan mutum ya tura wani malami ko wani shugaba ko wani mai daraja ya ce ya je ya nema masa aure, me yasa lokacin da za a rabu ba za a biyo wannan hanyar ba a yi ƙoƙari a sasanta? Akwai wata kabila, su idan an yi aure ba wani bayanin wani malami, wani kotu, wani waye, tsakaninsu ya su da dattawa sai ta ƙure. In sun ga auren ba zai ba sannan su ce a raba, amma ba ka yi saka sake ba, in ka sake su haɗu da kai. Inda kowa suna haka, to da wallahi wannan matsalolin da sun kare mana. Allah ya sauwake, Allah ya ƙara ma Najeriya zaman lafiya, Allah ya ƙara jihar Gombe zaman lafiya da gidajenmu da garurukanmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.